To mu in ka zo nan Katsina ka kalli ita jam'iyyar da ake ta PDP, sai in tambaye ka, shin PDP ma tukun tawa ta Wike, wadda kowa ya san cewa ministan babban ministan na tarayyar Najeriya ɗan jam'iyyar APC ne, kati kawai ke bi da shi, amma yana aiki wa ma jam'iyyar APC, koko ta wani ya sunan shi Turaki? So kaga jam'iyyar, kai ka tsaya ka kalli, shin akwai ma jam'iyya koko babu jam'iyya? In akwai ta, wa take ma aiki? Tun bayan gama primary election zawa yau, ina iya ce maka jam'iyyar APC tana cikin kwanciyar hankali da kuma natsuwa, duba ga irin abubuwan da mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya shimfiɗa na ayyukan alkhairi ga al'ummar jihar Katsina. Kuma kamar yadda kai tambaya, bayan primaries dama akan yi, bayan an gama primaries, abin da ya rage aiki na gaba shine shirye-shiryen yadda za a faɗa ma babban zaɓe, kuma wanda ita jam'iyyar APC ɗin tana cikin wannan shirin har lokacin da INEC ta bada damar a fara kamfe, a zo a shiga kamfe na zaɓe gadan-gadan.
Honorable, kana maganar bayan wannan zaɓukan fidda gwani jam'iyyar APC na lafiya. Kar ka manta fa akwai waɗanda suka fita daga jam'iyyar nan suka yi fushi, suka koma wasu jam'iyyar suka samu takara. Ba ka ganin raguwa ce jam'iyyar ku tai, kuma kana magana tana lami lafiya?
Eh, to ai Malam Jargaba, dama kamar yadda ka sani, ita siyasa ita gaji haka. Ranar da wani ya tsaya, wani ya fita, wani zai shigo. Ranar da wani ya shiga, wani zai fita. Amma dai abin kallo, abin la'akari shine yadda ma aka saba a ga cewa da an yi primary election, to jam'iyya kana iya cewa ƙarshen ta ya zo. To mu jam'iyyar APC ba mu samu irin wannan naƙasin ba a cikinta. Za ka kuma mafi yawanci wanda suka bar jam'iyyar, to mutane ne wanda suke ganin cewa dole sai sun yi takara, in kuma ba su yi takara ba, ba za su iya zama cikinta ba. Da ma'ana an raka su tsawon shekaru, to kuma su ba su yarda su raka wani a cikin jam'iyyar ba. To ba za ka hana mutum wannan, tunda dama tsarin mulki ya ba shi dama ya je ya yi abin da ya yi, to ba za ka hana shi ba.
Matsayinka na mai ba gwamnan jihar Katsina shawara kan jam'iyya, shin kana gaya mushi irin ƙorafe-ƙorafen da har yanzu wasu waɗanda aka ba da takara ba a ba mutanensu ba a jihar nan, tunda akwai wurare daban-daban wanda kuma kuna samun rahoton nan, kuna gaya masa?
Eh, ai abin da na gaya maka magana ɗaya ce da kake jujjuyawa. Shi in ka zo, duk lokacin da ka zo kana neman abu, abun nan ɗaya za a ba. Idan mutum 10 ya nema, ɗaya ya samu, to taran nan kowa yana da yadda zai bayyana rashin samun shi. So walau ya yadda cewa wannan ƙaddara ce ta Ubangiji, ya bi ya kama ma wancan ya ci, walau ya yadda cewa dama ba shi aka tsara ba, kowa yana da nashi yadda zai interpreting, yadda ya fahimci.
Amma ka san an zarge ku da yin ƙarfa-ƙarfa ai ko?
A'a, ban taɓa jin wannan magana ba sai bakin ka.
Baka san da ita ba?
Ban taɓa jin ta ba.
To yanzu ka bayyana jam'iyyar APC na lafiya lafiya a jihar Katsina. A hannu guda kuma, ya kake kalle da 'yan adawa suka tunkare ku?
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, jam'iyyar APC a jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda ya gama yin ayyukan alkhairin da ya tallata ta a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Saboda a tarihin jihar Katsina ba a taɓa samun wani gwamna da ya zo cikin shekara 2 ya transforming all sectors of government irin Malam Dikko Umar Radda.
Kamar yaya?
Misali zan baka. Zawo Malam Dikko Umar Radda ya ɗauki ma'aikata sama da 9,000 cikin shekara 2. Zawon Malam Dikko Umar Radda ya yi transforming asibitoci, general hospitals a jihar Katsina. Ya yi transforming ƙananan asibitoci, ya kawo magunguna, ya yi infrastructural development, da ma'ana capital project irin su ayyukan tituna da sauransu, gina makarantun da gyara makarantun da kuma ɗaukan malaman makarantu. To kaga wannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo mana nasara a ita wannan gwamnatin ta wannan jam'iyyar ta APC da muke ciki. Sannan kuma ya kafa hukuma ko kuma hukumomin da suke da alaƙa da mutumin da da sai ya nemi alfarma sannan zai iya sanin zai iya shan roman demokuraɗiyya ko zai iya samun tagomashin gwamnati. Amma akwai hukumomin da aka kafa a grassroots wanda wannan hukumomin kai tsaye sukan dibi buƙatun al'umma su gabatar da su gaban gwamnati, kuma a ɗauki mataki na wannan. Sannan kuma za ka ga cewa duk abin da Malam Dikko Umar Radda yake badawa, walau employment ne, walau tallafi ne ga al'umma, ko ma menene, za ga cewa yana zuwa ga mutanen da aka yanka wannan, aka tsara wannan abun dan su kai tsaye.
To yanzu kuna da tabbacin tunkarar zaɓe ba wani
A insha Allahu, ai kai ma shaida ne, tunda ai kai ɗan jarida ne. In ka ɗauki jam'iyyoyin da ke akwai, wace jam'iyya ce ke iya tsaya takara da Malam Dikko Umar Radda? Za ka ga in reality babu ma wanda zai iya cewa.
Yanzu ga PDP tana da ɗan takararta?
A to, wannan dama akwai mutanen da Allah ya kaddarta su dama destiny ɗin su ansa ticket.
Kamar ya?
Duk bayan shekara 4 za su zo su anshi ticket, after 4 years kuma za su ƙara dawowa su anshi ticket.
To amma akwai wanda suka yi hakan kuma ƙarshe suka ci.
Eh to.
Kamar shi muka yi misali da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Eh to ai
Kusan so nawa kai baka tunanin ko kila shi ma yanzu wanda kake tunanin ko lokacin shi yayi?
Eh to, ai abin da yasa, abin da nake kalli, in ka kalli factors ɗin da ka kawo Janar Muhammadu Buhari a matsayin shugaban Najeriya 2015, a mu jihar Katsina babu wata jam'iyya take da irin wannan, me zan kira abin ba, wannan factors ɗin da suke contributing mutum ya azumin bayan ya sha irin wannan lokacin yana neman takara. Abubuwa ne da yawa suka haɗu. Mutanen gabas na Najeriya sun amince, mutanen kudancin Najeriya sun amince, mutanen tsakiyar Najeriya sun amince, wanda shi ya taimaki Janar Muhammadu Buhari ya samu ticket, ya zama ya samu shugaban ƙasar Najeriya a 2015. It's unlike a 2023 da zaka ga jam'iyyar ba ta tsallake Nasarawa ba. 2011 ma, 27 ma haka, 2011 ma haka, sai da aka yi haɗaka ta jam'iyyu sannan jam'iyyar ta kai ga nasara. To mu in ka zo nan Katsina ka kalli ita jam'iyyar da ake ta PDP, sai in tambaye ka, shin PDP ma tukuntawa ta Wike, wadda kowa ya san cewa ministan babban ministan babban ministan tarayyar Najeriya ɗan jam'iyyar APC ne, kati kawai ke bi da shi, amma yana aiki wa ma jam'iyyar APC, koko ta wani ya sunan shi, Turaki. So kaga jam'iyyar, kai ka tsaya ka kalli, shin akwai ma jam'iyye ko babu jam'iyye? In akwai ta, wa take ma aiki? Sannan ne zaka ɗauki abu issue ko kuma ba issue ba. To ta ɓangaren wannan kenan.
To yanzu babu wata jam'iyya da ke baku fargaba kenan a jihar Katsina?
A'a, na gaya ma babu. Ai shi zaɓe in ya to dama ya zama wajibi ko kuma dole ne kowace jam'iyya ta zo ta bayyana matsayinta da ɗan takararta da abin nan. Amma in ka ɗauki duka jam'iyyun da ke cewa suna neman takara, su a ƙashin kansu tukun babu ma jam'iyya. Na ɗaya kenan. Ba jam'iyya a ƙashin kansu, ba jam'iyya. In ka samu ɗan jam'iyyar PDP yanzu ka tambaye shi, ka ga dai ba su magana suna da ɗan takarar shugaban ƙasa. Na ɗaya kenan. Na biyu, za ka ga cewa abin da suka yi da kai da su shine ni ɗan wane ne ko ni ɗan wane ne. So kaga babu jam'iyya. Eh, haka ita ma ka jam'iyyar ADC, kowa ya ga jigajigan jihar nan wanda su suka kafa jam'iyyar a Katsina sun tubure sun koma can sun ce babu jam'iyya. To saboda haka muna wannan yasa muke kallon cewa idan aka tafi zaɓe a haka, insha Allahu rabbi, ba mu da ƙalubalen rasa kujera koda guda ɗaya a cikin kujerun majalisar jihar 34, da koda kujera ɗaya daga cikin kujerun majalisar tarayya guda 15, da kuma sanatocinmu guda uku. Ba mu da fargabar rasa koda kujera ɗaya a Katsina State insha Allah. Sannan kuma balle uwa uba shi mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, wanda muna da yaƙinin mutanen jihar Katsina sun gamsu da jagorancin shi, sun kuma gamsu da mulkin shi da yake da.